Kuma na san mata masu ƙoƙari ne wajen kula da ayyukan gida saboda tarbiyya. Mazajenku sun ba ku dama ku zo wajen karatu kila awa 1 ko awa 2, kuma in kuka wuce waɗannan awowi, duk da akwai wato yadda tsakaninku da mazajenku, to kada mu shiga haƙƙinku mu wuce. Kuma saboda airtime a zahar muna gani ya kusa, ba haka muka so ba. To da malamai na wannan gari da ainihin wanda muke da'awa da su, wato kira akan hanyar Allah da su, da waɗanda muke neman ilimi tare da su, duka ina muku barka wato da safiya a irin wannan lokaci mai albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ma mazajen ku albarka. Ba kwa so? To Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Duka mutanen birnin Kano Allah ya musu albarka, da mutanen Najeriya, da mutanen Afirka, da mutanen Europe, da mutanen Asia. To duka wannan na gama addu'a, sauran da ba su ji ba su yi haƙuri.